Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance wasu matsaloli naku ba tare da kun sha wata wahala ba. To hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku wasu daga cikin alamomin da mata suke fama da su yayin da za su gabatar da jinin al'ada. Wanda jinin al'ada mata suna yin shi ne duk wata. Duk macen da ta taso a rayuwa ta san cewa idan ta kai wani shekaru, wani limit na shekaru, to tana yin wannan jinin al'ada ɗin wata-wata. To akwai wasu alamomi da mata suke jin su, wanda abin da ya sa za mu kawo musu dai ya zama na mun amfana da su, ma'ana mun sani, kin sani, maybe a matsayinki na uwa kin san ga irin alamomin da mata suke fama da su, kin san maybe ƴarki za ta iya tasowa daga cikin irin waɗannan. To idan ta taso daga cikin irin waɗannan, ya za ki ke yi mata? Kuma idan kin sani, kin ga kin san cewa eh, wannan mai sauƙi ne, dama mata suna fama da su. Amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi na ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To amma kafin mu je ga gundarin bidiyon, bara mu ba da wani
Shin kana buƙatar samun labarai da ɗumi su kan gaskiyar lamari dangane da halin da ƙasar mu ke ciki da ma duniya baki ɗaya? Shin kana buƙatar samun amsoshin tambayoyi dangane da wani abu da ya shige maka duhu a addinance? Shin kana buƙatar samun labaran abubuwan al'ajabi da ke faruwa a duka faɗin duniya? Shin kana buƙatar samun tarihin magabata kama daga annabawa, manzanni, sahabban manzon Allah da dai sauran salihan bayi waɗanda tarihin su ke ɗauke da manya-manyan darussa waɗanda ka iya amfanar mu duniya da lahira? Shin kana buƙatar bidiyoyin guraren ziyara, misali kaburburan annabawa, manzanni, sahabbai da dai sauran bayan Allah na gari, gidajen da suka zauna, wasu muhimman gurare da ayoyin Allah suka tabbata da dai sauran gurare masu ɗauke da tarihi domin inganta imaninka? Shin kana buƙatar karatuttuka, wa'azuzzuka da kuma lakcoci na manya-manyan malamai? Domin cikar burinka dangane da waɗannan abubuwa da muka zayyano, to kawai ka shiga YouTube ɗinka kamar haka. Sannan ka shiga akwatin nema, sai ka rubuta Arewa Trust Media kamar haka. Sannan ka yi search, inda nan take zaka ga wannan channel mai albarka ta bayyana kamar haka. Kada ka yi wata wata wajen hanzarin yin subscribe tare da taɓa ƙararrawar sanarwa kamar haka, domin kuwa hakan ne zai sa duk lokacin da muka ɗora wani sabon aiki a yi gaggawa sanar da kai cikin hanzari. Daga nan sai ka shiga cikin channel ɗin kamar haka, inda nan take zaka yi tozali da ayyukan da ake ɗora a wannan channel mai albarka, wato Arewa Trust Media. Arewa Trust Media channel ce ta musamman da aka ƙirƙire ta domin kawo muhimman ayyuka da za su amfane mu duniya da lahira. Arewa Trust Media channel ce ta musamman domin ku.
Insha Allah, kamar yadda muke magana, akwai alamomi daban-daban da mata suke fama da su yayin da za su yi jinin al'ada. Kamar yadda mun faɗa a baya, mun faɗi irin wasu alamomin ciki, mun faɗi kamar ciwon kai na ɓari ɗaya haka, matsanancin ciwon kai haka, wata kuma tana jin amai. To wasu idan za su yi jinin al'ada, mun san kowa yana da wata halitta a jiki. Misali maza suna da ita, mata suna da ita ta sha'awa, wanda ita wannan sha'awar kuma ya danganta da lokaci, wani ma lokaci ne da shi na jinta. Wasu za su ce su sun fi jin sha'awa idan suka tashi da safe, wasu za su ce sun fi jin sha'awa da tsakar rana haka, wasu za su ce sun fi jin sha'awa da irin da daddare haka, da dai lokuta daban-daban haka. To daga cikin irin alamomin akwai matan da idan suna jinin al'ada, za ku ga kafin su fara jinin al'ada a lokacin suke jin matsananciyar sha'awa, wanda idan ba su kai zuciyarsu nesa ba ma sai ya zama sun aikata abin da zai zama ya saɓa wa Allah. Wasu kuma yayin da suke gabatar da wannan jinin al'adan suke yin wannan. Wasu kuma bayan sun kammala jinin al'ada suke fama da wannan matsalolin matsananciyar sha'awa ɗin haka. Wata kuma idan tana yi ma ta ji ba ta son ma kwata-kwata namiji ma ya kusance ta. To kaga idan matarka ce sai dai ka haƙuri, duk da dama haramun ne mutum namiji ya kwanta da matar shi yayin da take kammala jinin al'ada, amma ba a hana mutum ya yi wasanni da ita ba da dai irin waɗannan abubuwa, amma haramun ne namiji ya kwanta da mace, ma'ana ya sadu da ita yayin da take jinin al'ada. To kun ga kuma misali idan ma mutum ya sadu da mace lokacin da take jinin al'ada, zai iya haifar mata da matsala, shi ma ya haifar mata da matsala. Saboda me? A lokacin jikinta is very sensitive to the disease, kai ma jikinka is very sensitive to disease, tunda a lokacin A jijiyoyin jininta za su iya fashewa, in suka fashe kuma za a iya samun matsala, ita ka sama mata infection, kai ma ka sama wa kanka infection. To shi yasa ake so a kiyaye wannan domin ya zamana an samu lafiya a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.